السلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da haɗuwa a wannan masallaci, Masjidul Taqwa, a cikin garin Gombe, domin gabatar da wa'azi na 'yan uwa mata. To, kasancewan ba a fara da wuri ba, insha Allah za mu yi a taƙaice kuma mu amsa muku tambayoyinku. Abin da aka ce ne magana a kansa shine mahimmancin ilimi ga mata, musamman a wannan zamani. Da mun ce ilimi, muna nufin ilimin addinin musulunci. Kasancewa musulunci ya ginu akan ilimi, sai zamana duk abin da aka faɗa akan ilimi wanda ya shafi maza, to ya shafi mata. Tun daga iqra bismi rabbika allazi khalaq, iqra rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wayannan ayoyin su ne suka fara saukowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi karatu, yayi karatu da sunan ubangijinsa mai girma, wanda ya halicci dan adam kuma ya koya masa abin da bai sani ba na ilimi, ya koya masa ilimi da rubutu. Wannan ya shafi maza kuma ya shafi mata. Da son samu ma a ce mata sun ɗara maza ilimi, domin akwai wasu abubuwa da ya shafe su na matsaloli na ilimi wanda bai shafi maza ba, amma kusan duk abin da ya shafi maza ya shafi mata. Amma akwai hukunce-hukunce da suka keɓanta nasu, wanda har wani malami littafi ya ce a kamun taktasu bin niswan, wato wasu hukunce-hukunce da suke keɓanta mata kawai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa wa ilimi daraja, ya sa masa falala, kuma ya wajabta shi akan al'umma da mazansu da matansu. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, kai sani ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Wannan kalmar ta la ilaha illallah ita ce kalma da ake shiga musulunci da ita, kuma wannan kalmar dole ne ya zama kana da ilimi a kanta kafin ta amfane ka. Dole ka san ma'ananta, cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Allah shine abun bauta da gaskiya, kuma Ubangiji subhanahu wataala shine ya cancanci a bauta masa. Duk abin da ake bautawa ba Allah ba, ana bauta masa da barna ne. Allah shine maɗaukaki mai girma. Da dukkan abin da la ilaha illallah ta kunsa da sharuɗanta, kamar yadda ya zama wajibi ga namiji ya sani, haka nan wajibi ne ga mace ta sani. Idan mutum ya faɗi la ilaha illallah bai cika sharuɗanta ba, to bai tabbata musulmi ba. Dole sai ya cika sharuɗanta guda bakwai ko takwas kafin ya zama musulmi. Ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa huwa ijadun wa takwinu, ba wannan nake nema ba. Ilmun yaqinun wa sidquka ma mahabbatin wa inqiyadin wal qabul laha wa zida saminuha al kufranu minka bima siwa al ilahi min al ashai qad uliha. Sai ka san me ma'anar la ilaha illallah, kana da yaƙini cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, babu shakka a ciki. Idan mutum yana shakka, zama wato imanin munafuki, Allah ta'ala ba karɓan wannan imani. Sannan mutum ya zama da gaske yake, ba ƙarya yake irin na munafukai ba, ya zama yana son la ilaha illallah din, sannan kuma duk inda la ilaha illallah ta jashi yana bi, sannan ya kafurcewa duk wani abun da ya sabawa la ilaha illallah. Sanin aƙida, sanin addini, sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ɗauke wa kowa ba. Wannan su ne tambayoyi da za a yi mutum a kabarinsa guda uku: man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Wane ne annabinka? Menene addininka? Waye Ubangijinka? Dole mu san Allah, mu san addinin musulunci, Kuma musamman zon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan su ne tambayoyin kabari. Idan mutum ya san su, ya aiki da su, zai iya amsa wa'annan tambayoyin. Idan bai sani ba kuma ko bai aiki da su bai zai iya amsawa ba. Duk wata daraja da Ubangiji ta'ala ya faɗa akan ilimi ya shafi maza da mata. Ilimi neman sa farilla ne, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, a wata riwaya wa muslima, duk da bai inganta ba, amma dai ko ana aka tsaya ala kulli muslimin, duk wani neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi, shikenan har da musulman ita ma ta shiga, har musulman ta shiga. To sai Allah ta'ala ya ba ilimi daraja, wanda idan mace tana da shi ta ƙara samun daraja akan darajanta na imani da take da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikra Allah wa ma walahu aw aliman aw muta'alliman. Duniya shirme ce, abin da ke cikin ta ma shirme ne, bai da wani kima, sai dai ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ya jibince shi, shine aikin addini da kuma malami ko mai neman ilimi. A sai in ka lura, mutane guda biyu su ne masu kima a cikin al'umma, su ne malamai da kuma masu neman ilimin addini, ko da ba su kai matsayi na malunta ba. Idan mutum yana da wannan, to yana da matsayi a wajen Allah, sawa'un namiji ne ko mace. Shi yasa zo a hadisi: kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw sa'ilan wala takun al-khamisa fatahlu. Ka zama malami ko mai neman ilimi ko mai sauraron ilimi ko mai tambaya. Kada ka zama na biyar sai ka halaka, shine jahili. Dole ne ki zama malama ko ki zama mai neman ilimi ko mai sauraron malamai ko kuma mai tambaya. To wayannan hanyoyin ake samun ilimi. Idan baki zama ɗaya daga cikin wannan ba, to kin zama jahila kenan. Jahili ko wato halakakke ne. A nan duniya addininsa bai zai tafi daidai ba, kuma a lahira bai yi addini yadda ake son a yi shi ba, ballantana ya samu tsira da shi. Shi ko ilimi ana samunsa daga Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama Ahlus sunna ne suka karantar da ke, masu koyar da ke Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan ba a irin wannan ilimin ba, to lallai za a haɗu da jahilci, ko da ko ana iya karanta wasu abubuwa a fassara. Ibn Qayyim yana cewa al-jahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi tarkibi muttafiqani, nassun min al-qur'ani aw min sunnatin, wa tabibu dhaka al-alim rabbani. Jahilci ciwo ne kuma mai kashe mutum, amma maganinsa abubuwa ne guda biyu: nassi na alqur'ani da nassi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Likitan da yake bayani magani shine malami na Allah, al'alimu rabbani, malami da yake jin tsoron Allah, yake ɗauko iliminsa daga Alƙur'ani da hadisi, wanda yake iya tarbiyantar da wato ainihin al'umma. To a nan wanda shi zai faɗi ga yadda maganin yake, wato a bisa fahimtar malamai. Idan ba haka ba, to za a shiga cikin wato wani jahilcin da sunan ilimi. So wannan ilimi na Alƙur'ani da hadisai manzo Allah sallallahu alaihi shine wanda ya zama wajibi akan kowa, akan maza da kuma mata. Manzo Allah sallallahu yana cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abin da in kun riko da shi ba za ku bata ba, littafin Allah da sunnata, wato Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a gane Alqur'ani da hadisi sai ta hanyar ilimi. Dole sai ana zuwa inda ake karatu, ko ana karatu, ko kuma dama an yi karatun kafin a fahimta. Ta wannan hanya ne ake iya gane addini. Sannan ga hadisin mu na jiya, wannan manzo Allah sama yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah yake nufin sa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. To ko namiji ko mace. Kenan idan Kika zama cikin masu ƙoƙarin fahimtar addini, to Allah yana nufin ki da alkhairi ne. Idan ko mutum ya zama babu ruwansa da ƙoƙarin fahimtar addini, to babu alkhairi a tare da shi, saboda addinin fahimtansa ya fi ɗabbaƙa shin wahala, sai an fahimce shi kafin a ɗabbaƙa shi. Idan za a ɗabbaƙa ba a fahimta ba, to za a je a faɗa cikin bidiyoyi da wasu abubuwa da suke zama na sabon Allah, maimakon ana son a bauta Allah ta'ala a samu kusanci da shi. Ilimi, Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka annabawansa da shi akan sauran mutane, ya ɗaukaka annabi Adam akan mala'iku, ya ɗaukaka sahabban manzala sassama da shi, ya ɗaukaka wato malamai magabata da shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce man salaka ɗariƙan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi ɗariƙan ila janna. Duk wanda ya shiga wata hanya yana neman ilimi da ita, to Allah zai fore masa hanyar tafiya aljanna ta wannan hanya na neman ilimi. Sai kuma ya ce wa inna fadla al-alimi ala al-abidi ka fadli al-qamari laylatal badri ala sa'il kawakib. Fifikon malami akan mai ibada wanda bai da ilimi kamar fifikon wata ne ɗan daren 14 idan ya cika haskensa akan sauran taurari. Ko manzon sa ya ce wa innal mala'ikata la tadau ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlub. Mala'iku suna shimfiɗa fukafukansu ga mai neman ilimi domin yarda da abin da yake nema. Don mutum zai zauna zai ɗauki ilimi, mala'iku suna shimfiɗa fukafukansu sai zai zauna a kai, ko ya sani ko bai sani ba, saboda daraja shi da girmama shi da suke yi. Wasu malamai suka ce ma'anansa mala'iku suna kankan da kai ga masu neman ilimi, suna karrama su, suna daraja su. Sannan maza su ce al'ulama warathatul anbiya fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu ilma faman akhadahu faqad akhadha bi hadhin wafi. Malamai magada annabawa ne. Annabawa ba su bar gadon dinari ko azurfa ba, ba su bar gadon kuɗi ba ko dukiya, sun bar gadon ilimi ne. Dukkan wanda wato ya ɗauki ɓangare na ilimi, to wannan ya ɗauki rabo mai yawa. To kenan idan mutum ya ilimi ya samu wirasatul anbiya, gadon annabawa. Ilimin annabawa shine abin da suka bari. Idan kina da ilimi, to kina da wani ɓangare na annabta, sai dai ba a miki wahayi ne. Ilimin alƙur'ani da ilimin sunnar manzala sassama ɓangare ne na annabta, sai dai wahayi ne ba za a miki ba, domin wahayin da aka yi wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kika karanta. Ilimi yana da kwarjini, yana da ɗaukaka. Al'ilmu fihi jalalatun wa mahabatun, al'ilmu anfa'u min kunuzil jauhari, tafna al-kunuzu ala zamani wa sarfiha, wal ilmu yabqa baqiyat al-asr. Ilimi akwai kwarjini a cikinsa, ilimi akwai ɗaukaka a cikinsa. Ilimi ya fi kuɗi. Kuɗi suna ƙarewa yau da gobe, amma ilimi baya ƙarewa. Ba taɓa cewa yau ga mutum malami ne ya zama jahili ba, sai dai a ce da mai kuɗi ne amma yanzu ya zama talaka, ko da mai mulki ne yanzu ya zama talaka. Saboda shi kana ba da shi yana ƙaruwa ne, kana ba da shi yana ƙaruwa. Neman sa ibada ne, sannan fahimtansa kuma gyaran addini ne. To wayannan nasoshin da makamantansu wanda suke nuna darajar ilimi ya shafi maza ya shafi mata. Ubangiji ta'ala yana cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, masu ilimi da jahilai ba su taba zama daidai ba. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanda suka fi kowa tsoron Allah su ne wanda suka san Allah. To sai mu dawo abin da ya shafi mata. Shin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata suna neman ilimi? Suna nema. Har ma wasu abubuwa da yake shigewa sahabbai duhu suna komawa zuwa ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su je su tambaya kuma su warware musu, saboda akwai abun da suka sani na ayyukan manzon Allah sallallahu na cikin gida wanda ainihin wasu ba su sani ba. Yasa Aisha radiyallahu anha ta yi fice a wajen ilimi, saboda ilimin da ta ɗauka a zamanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata Ansarawa suka yi karatu, suna tambaya dangane da addinin musulunci har suka zama malamai.
Aisha radiyallahu anha tace ni'man nisa'u nisa'ul ansari lam yamna'hunna al-haya'u an yatafaqqana fi din. Madalla da mata matan Ansarawa, su ne matan sahabbai na Madina. Tace madalla da su, kunya bai hana su su fahimci addini ba, kunya bai hana su su zama malamai ba. Wata riwayan lam yamna'hunna al-haya'u an yas'alna fi dini wa yatafaqqana fihi. Kunya bai hana su su tambayi abubuwa na addini ba, kuma har su yi ilimi mai zurfi a cikinsa. Wato ba sa jin kunyan tambaya, domin abin da ya shafi addinin musulunci ba a jin kunya wajen tambayansa. Duk abin da ya shige miki duhu ki tambaya, domin idan baki tambaya ba to za ki zauna a cikin jahilci kenan. Jahilci ko duhu ne. To matan Ansarawa duk abin da ya shige musu duhu suna tambaya. Haka nan sauran matan sahabbai gaba ɗayansu. Da wannan ne suka samu ilimi, kuma sun samu manzala su suka ce ya Rasulullahi, maza sun rinjaye mu, ka sa mana wata rana ta musamman. Ya sa musu wata rana ta musamman wanda yake koya musu ilimi. Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas bin Malik, lokacin da manzala sama ya hijira daga Makka zuwa Madina, sai ta ɗauko Anas sai ta kawo shi wajen manzala sama, ta ce ya Rasulullahi, na kawo maka wannan yaron yayi maka hidima, yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima kuma ya koyi ladabi. Sai ya zama yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake masa hidima, yana ta ɗaukar ilimi. Ana zai karatu ya zama daga cikin sahabbai waɗanda suke da hadisai da yawa. To ita Ummu Sulaim din sai wata ran ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take tambayansa, sai ta ce ya Rasulullah, inna Allah la yastahi min al-haqq, wa hal ala al-mar'ati ghuslun idza ra'a mithla ma yara ar-rajul? Ta ce ya Rasulullah, Allah ta'ala baya kunya wajen faɗan gaskiya. Za ta yi tambaya ne, a tambayan akwai kunya a ciki, amma kuma za ta tambaya, kunya bai zai hana ta ta tambaya ba. Shine yabon da Aisha ta musu. Ta ce ya Rasulullahi, yanzu idan mace ta ga irin abun da namiji yake gani, wankan janaba ya wajaba a kanta? Me take nufi? Tana nufin idan mace ta yi mafarki tana saduwa da namiji, idan ta farka sai ta yi wankan janaba? Manzala sama ya ce na'am idza ra'atil ma. Idan ta ga ruwa, wato in mani ya fito mata za ta yi wankan janaba, idan bai fito mata ba, ba za ta yi wankan janaba ba. Wannan ilimin daga wajen mace aka same shi. Ummu Salma ta yi tambaya, abin nan Ummu Sulaim ta yi tambaya, manzala sama ya ba ta amsa. Mace tana mafarki kenan kamar yadda namiji yake mafarki, amma ba ta yin wankan janaba sai in mani ya fito mata. Amma in bai fito ba, ko da a cikin baccin ta ji yana fita, to idan ta farka ba ta gan shi ba, ba za ta yi wankan janaba ba. Kamar ma namiji ne mafarki ya ji kamar yana fidda mani, amma ya farka bai zai gani ba, to ba zai yi wankan janaba ba sai in mani ya fita. Ummu Salama sai ta ce ya Rasulullah, wa hal tahtarimu al-mar'a? Ta rufe fiskanta saboda kunya. Abin nan Ummu Sulaim ta yi wannan tambayan, sai ta ce ya Rasulullahi, mace tana mafarki? Manzon sama ya ce tariba yaminuku. Wato wata kalma ne kaman ka gode mutum haka, ko ka ce don me yasa zai wannan abu, hannayenki sun yi kura. Wa hal yakunu shabahu illa min dhalik? Ta ina ake samun namiji yayi kama da mace, abin nan yaro yayi kama da uwarsa ko yayi kama da babansa in ba ta wannan ɓangaren ba? Sai manzo sama ya ce idan namiji ya sadu da mace, sai maniyin namijin ya riga na mace zuwa mahaifa, to yaron zai kama da babansa. Idan ko mani mace ne ya riga zuwa mahaifa kafin na namiji, to yaron zai kama da mahaifiyarsa. To wannan ilimin mace ne ta tambaya aka ba da shi. Da Ummu Salama, Ummu Sulaim ta yi wancan tambayan, Ummu Salama ta yi wannan. Ma'ana idan mutum ya sadu da matarsa sai maniyin sai riga zuwa, to 'ya'yan za su yi kama da babbanunsa. In ko maniyin ta ne riga zuwa, 'ya'yan za su yi kama da kawunansu. To a wani hadisin kuma idan mani namiji shi ya fi yawa, to sai a haifi yaron namiji. Idan suka sadu ko mani mace shi ya fi yawa akan namiji, to sai a haifi yaron ya zama mace, sai a samu ya mace. To wannan mata ne suka tambaya aka samu wannan ilimi.
Shi yasa a addinin musulunci ba a jin kunyan tambaya. Ubangiji ta ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masu ilimi idan wato ba ku da ilimi. Salhum li amri diyanatin fala tahya innal haya'a ghururun nafsi fa'tasimi kam sakitin an su'ali dini dhalla bihi wa in abaka da fi kufrin wa fi niqami. Wato ka tambayi malamai dangane da addinin ka, karka ji kunya. Da yawa wanda zai shiru ya ki tambaya, shikenan sai ya zama ya bata ko kuma ya faɗa cikin halaka. Aisha radiyallahu anha ta daga cikin malamai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma bayan manzon Allah sallallahu alaihi ta cikin malamai dai cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, duk da cewa ita matarsa ne. Har ma zo a hadisi, ku zo nisfa dinikum min hadhihi al-humaira, ku riƙe rabin addinin ku daga wannan jar matan, ita ce Aisha. A sahabban manzon Allah sallallahu alaihi da yawa in abubuwa suka rikice musu sai suke tambayan Aisha, har ma da mazan, yaya manzon Allah sallallahu alaihi yake kaza, ya yake kaza. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce abun nan, inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Safa da Marwa yana daga cikin alamu na addinin Allah. Babu laifi ga wanda ya aikin haji ko umra ya kewaye tsakaninsu. Sai Urwa zai tambayan Aisha radiyallahu anha, ta yi wannan ayan tana nuna cewa ba dole ne ma sai ka yi Safa da Marwa ba idan kai aikin haji ko umra. Aisha ta ce to inda haka ne ai da sai a ce ba za a ce fala junaha alaihi an ya tawafa bihima, sai a ce fala junaha alaihi alla ya tawafa bihima, sai a ce babu laifi idan bai kewaye su ba, amma sai aka ce ba laifin ya kewaye su. Ta ce to a daɗin akwai gumaka ne a Safa da Marwa, da aikin da musulunci ya zo aka shar'anta aikin haji, sai sahabbai suke tunanin yanzu wurin da akwai gunki kuma aje ana ibada a wajen, sai suke kyama. Sai aka saukar da wannan aka ce babu wani abun kyama a ciki, babu laifi a yi. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi yana cewa man asbaha junuban fala sawma lahu. Duk wanda ya wayi gari da janaba bai da azumi. Ma'ana kana son kai azumi sai kuma janaba ta kama ka har gari ya waye baka yi wankan janaba ma ko baki wankan janaba ma. To sai hadisi yake cewa mutum bai da azumi. To sai Aisha radiyallahu anha sai ta ji, sai ta ce a manzo Allah sallallahu yana wayan gari da janaba a cikin azumi kuma ba mafarki yayi ba. Wannan hadisin da Aisha ta kawo sai yake nuna ya shafe wancan hadisin. Abu Hurairah ce dama Al-Fadl bin Abbas ne ya gaya mini. To sai tabbata cewa malamai suka yi ijma'i cewa idan mutum ya wayi gari da janaba, misali a ce ya tashi da janaba amma lokacin sahur yayi, yana gama sahur kuma alfijir ya fito, zai ci gaba da azumin sa, azumin sa bai ɓaci ba, saboda Aisha radiyallahu anha ta rawaito wannan hadisi. Mata sun kasance a lokacin al'adansu a zamanin Aisha sukan samu wani ɗan kwano ƙarami sai su sa auduga a farjinsu suna haila. Idan sun ga alaman wani fatsi-fatsin jini, wato haila ta fara canjawa, sai su sa auduga su ɗosano shi, sai su tura wa Aisha su je su nuna mata, ta duba ta gani yaya na yi tsarki. Duk da abu ne na al'ada amma kuma shari'a ta shigo cikinsa. Yanzu zan iya wanka, al'ada na ta ɗauke, ko kuma in jira? Aisha radiyallahu anha sai ta ce la ta'ajalanna hatta tarayna al-qassata al-bayda, kar ku yi gaggawa har sai kun ga farin ruwa ya fito muku. Don jinin al'adan ya ɗan canja a lokacin da kike al'adanki ba zai sa ki je ki wanka ba matuƙar kwanakin al'adanki ba su ƙare ba, har sai kin ga farin ruwa ya fito. Idan farin ruwa ya fito, wannan alama ne al'adanki ya ɗauke, ko da ko kwanakin al'adan ba su ƙare ba. Ko da kwana 6 kike, a kwana 3 jini ya ɗauke, farin ruwa ya fito, shi ne ake ce masa alƙasatul bayda. To shi kenan alamar kin yi tsarki. Aisha ta ce su jira har sai sun ga wannan farin ruwan tukunna, amma kar su yi gaggawa. To wannan a tsakiyar kwanakin al'adansu ne. Kamar ta mace tana al'ada kwana 5, sai bayan kwana 3 sai ta ga jinin ya canja, ya zama wani abin nan bombita bombita ko wani jaje jaje fari fari. To wannan ba za ta ce ta yi tsarki ba, shi ma wannan jinin jinin al'ada ne kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta tabbata. Wannan saboda iliminta ne ta gane wannan.
To amma idan har kwanakin al'adan sun ƙare, sai kuma wani jinin sai ya canja, sai ya zama abin nan wani fatsi-fatsi ko wani bombita ya canja daga kalan wato jinin al'ada, to wannan kuma mace ba za ta saurare shi ba, za ta yi wanka na ɗaukewan jinin al'ada ta ci gaba da sallah, saboda iya kwanakin da take sun ƙare, dama kwana 5 ne ko kwana 6 ko kwana 7. Wannan kuma saboda hadisin wata mata da ake cewa Ummu Atiyya, tana cewa kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da duhri shay'a. Mu mun kasance mu mata sahabbai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi ba ma lissafa wani jini wanda yake gurɓacecce ko abin nan mai bombita bombita, ko kuma wani jini wanda yake mai fatsi fatsi, wato jaje jaje fari fari, ba ma lissafa shi a matsayin haila matikar kwanakin al'adar mu sun ƙare, shine bayan tsarkin kenan. Wannan duka daga wajen wato mata aka samu. Aisha radiyallahu anha wata ran manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la yadkhulu nara abuna man nuqishal hisabu uzziba yawmal qiyamah. Duk wanda aka yi masa hisabi za a masa azaba ranar alkiyama. Duk wanda aka masa hisabi, aka bincika masa hisabi, za a masa azaba ranar alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaban Aisha ya faɗi wannan magana. Aisha sai ta ce a'a, Ubangiji ta'ala ai ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Sai ta ce ga Ubangiji ta'ala ya ce duk wanda aka bashi littafin sa a hannun dama za a masa hisabi mai sauƙi. Wannan ilimin Aisha ya kai ga manzala sa ya faɗi abu sai ta ce to ai kuma Ubangiji ta'ala ya ce kaza. To sai manzala sa sai ya fahimtar da ya ce inna ma zalika al-ard man nuqisha al-hisabu uzziba. Wannan abin da Allah ta'ala yake cewa za yi wa mutum hisabi mai sauƙi, wannan ana ce masa al'ardu, shine a bijiro maka da ayyukanka sai a ce an yafe maka. Amma duk wanda aka bi diddigi, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, ina ka samu wannan, ina ka samu wannan, to bai zai kai labari ba. Kenan hisabi mai sauƙi shine a tallata maka abunka, matsalolinka a nuna maka su a ce an yafe maka. Wannan kuma akwai bayin Allah da za su samu wannan, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, Allah ta'ala yakan kusanto da wasu daga cikin bayinsa, ya kusanto da bawansa mumini, sai ce masa ba kayi kaza ran kaza da ran kaza ba, ya ce eh. Ya dinga tina masa, yana ta tinawa, kayi kaza kayi kaza, eh. Sai ce to kamar yadda na rufa maka asiri a nan duniya, a duniya, to a nan ma na rufa maka asiri. Shikenan sai a gafarta masa sai ya tafi aljanna. To wannan shi ake cewa al'ard, wanda wannan shine hisabi mai sauƙi wanda kowa yake fatan a masa irin wannan. Amma idan aka tattona aka tattona, to lallai mutum bai zai kai labari ba. Hafsa radiyallahu anha wataran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulu an-nara ahadun baya'a ta shajara, babu wani wanda ya min mubaya'a bai'atul Ridwan da zai shiga wuta. Bai'atul Ridwan shine sulhul Hudaybiyah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yayi mafarki zai je aikin haji, abin da zai je umra, to mafarkin annabawa gaskiya ne, sai ya sa sahabbansa suka yi shiri akan su tafi umra din. Shikenan suka taho su 1400. Kafin su ƙariso Maka sai mutane Maka suka ji labari, kafiran Maka suka ji labari. Shikenan sai suka ce ba za su bar manzo Allah sallallahu ya shiga shi da sahabbansa ba, ai sun zo su yaƙe su ne, su ko ba sun zo yaƙi ba ne. To aka zo za a shiga garin Makka suka hana. To ana nan dai suka turo 'yan aikensu aka nuna musu cewa gashi muna cikin harama za mu yi umra ne. Su kuwa suka ce eh, mun yadda umra ne ba yaƙi ba ne, amma in kun shiga garin Makka mutane da suke gefe-gefe za su ce kun fi ƙarfin mu, kun shiga garin Makka kun yi umra, saboda haka ba za ku yi ba. To sai manzo sun sai tura sai na Usman ya je ya sanar da su ga halin da ake ciki. To sai labari ya zo cewa an kashe Sayyidina Usman. To a lokacin ne manzo sun ya ce duk sahabbansa su zo su masa mubaya'a cewa za su shiga garin Makka ko da za a kare tunda an kashe Sayyidina Usman. To wannan mubaya'an da aka zo aka yi, kowa ya ɗauki wannan alƙawarin, shi ake ce masa bai'atul Ridwan. Shine wanda Ubangiji ta yake cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya yarda da mu'minai waɗanda suka yi mubaya'a da kai a ƙarƙashin bishiya. To bayan an yi wannan mubaya'a ne sai Labari kuma a sai na Usman kuma sai ya dawo, a sai dama shaiɗan ne ya yaɗa wannan labarin. Sai na Usman ya dawo, ba a kashe shi ba, shi ma ya nasa ainihin mubaya'a. Dama za su ma ya ɗauki hannunsa na hagu ya ɗora akan dama, shikenan sai ya ɗauki hannunsa na dama shi ma ya ba manzon Allah sa suma yayi mubaya'ansa. To wa'annan mutum 1400, sai manzon Allah suma sai Ubangiji ta'ala sai ya ce ya yarda da su gaba ɗaya. Idan Allah ta'ala ya yarda da mutum, shikenan dan aljanna ne. To sai manzon sama sai ya ce dukkan wanda ya yi mini wannan mubaya'an, Allah ta'ala ya ce ya yarda da shi kuma ba zai shiga wuta ba. To Hafsa tana wajen, sai Hafsa ta ce ah, zai shiga mana. Sai manzon sama sai ya daka mata tsawa. Ita ma tana da ilimi ne. Sai ta ce Ubangiji ta'ala ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa daga cikin ku sai ya shiga, sai ya gangara wutar jahannama, kuma wannan wajibi ne, haka Ubangiji ta'ala ya faɗa. To ita a fahimtanta sai an shiga wutar jahannaman a fito, in ma mai shiga aljanna ne ya shiga aljanna. Manzo sun sai ce a'a, ai Ubangiji ta'ala a gaba ya ce thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Ai za mu tseratar da waɗanda wato suka ji tsoron Allah, za mu tseratar da waɗanda suka ji tsoron Allah, su ba za su faɗa wutar ba, daga saman wato ainihin wutar jahannama ɗin za su tsallaka su tafi wato ainihin aljanna. Wannan shi ke nuna gangarawa da za a yi wutar jahannama ma'anansa ƙetare siraɗi ne, za a ƙetare siraɗi. Siraɗi wata gada ne akan doron wutar jahannama wanda babu mai shiga aljanna sai ya ƙetare wannan siraɗi, sai ya bi ta kan siraɗi, kuma zai ƙetare shi gwargwadon ayyukansa. Akwai masu ƙetarewa kamar ƙetawan ido saboda imaninsu, akwai masu ƙetarewa kamar walƙiya, akwai masu ƙetarewa kamar gudun ingarman doki, akwai masu tafiya suna gudu, akwai masu ja da gindi, akwai wanda gadan sai ta yayyanke su saboda ita gada ɗin wannan siraɗin kaifinsa ya fi takobi kuma ya fi gashi siranta. To wani zai dinga yankansa haka dai har ya haye. Sannan akwai ƙugiyoyi da suke fitowa a gefe da gefe, ƙugiyoyin wutan jahannama. To wani fa sai sun dinga kama shi suna kartansa, suna kartansa a haka a haka har ya haye ya tafi aljanna. Wani kuma daga nan wannan ƙugiyoyin da su cafko shi sai su afkar da shi a cikin wutar jahannama. Wato duk mai shiga wutar jahannama daga siraɗi ne zai burma sai ya tafi wutar jahannama, wanda zai haye kuma zai haye ya tafi aljanna. To wannan shi ake cewa siradi. Wa qadha siratu yumaddu fawqa jahannamin fa musallamun najin wa akharu mumalu. To wannan haye siradin shine ake nufi da wa in minkum illa wariduha, kowa sai ya gangara ta wutan jahannama. To amma yanzu wanda ya gangara kamar ƙettawan ido, ai shi kawai sai dai ya ji kawai ya wuce, bai san lokacin da ya wuce ma, ko kuma walƙiya. To ita sai take fahimtan cewa kowa sai ya shiga wutar jahannama kafin ya tafi aljanna. Manzon sun ya ce ba haka ba ne. To wannan duka na kawo su saboda nuna mana irin yadda mata suke da ilimi har suke iya tattaunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da wato ya shafi ilimi. To ilimin kuma shi yake ƙara wa mace hankali da basira. Lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, bayan an yanke hukunci an zo an yi sulhu ba za a shiga garin Makka a yi umra ba, ya gaya wa sahabbansa su soke ainihin raƙumansu su yi aski a koma, an fasa yin umra, domin an yarjejeniya da kafirai shekara 10 babu yaƙi, kuma umra sai baɗi za a zo a yi. Sahabbai sai suka ƙi su yi. Duk wanda aka yi magana sai ya zama bai zai yi ba. Saboda me? Saboda su suna ga kaman kaskanci ne wannan abu, ba wai sun ƙi bin umarnin manzala ne sassama ba. Sai manzala sassama sai ce sai fushi, sai tafi wajen matarsa Ummu Salama. Da Ummu Salama ta gan shi sai hankalinta ya tashi. Idan kin ga mijinki ya shigo gida ransa a ɓace, to ya kamata hankalinki ya tashi, ki tambaya me yake faruwa, ko akwai wata mafita da zaki bashi, ki kwantar masa da hankali. Sai ta ce ya Rasulullah, me yake faruwa? Sai ta ce ba ki ga na umarci sahabbai na sun ƙi su yi ba, na ba su umarni sun ƙi su yi. Shikenan sai Ummu Salama sai ta ce a to ai ga abin da zaka yi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka kama soke raƙuman ka, karkai wa kowa magana, ka kira mai aski ya kama maka aski, zaka ga za su yi. Shikenan ko manzon sama sai ya bi shawarinta, sai ya je kama soke raƙumansa, ya kira mai aski yana masa aski. Duk sabai suka kama soke raƙumansu suna yi wa juna aski har suna neman su yanki juna.
Wannan shawarar mace ne mai ilimi, manzo sama ya bi kuma ta bashi mafita. To da ake cewa ba a bin shawarar mace, ba wai kowane shawarar ta ne ba a bi ba. Lalle mace hankalin ta rabin na namiji ne, to amma kuma mace takan iya fin wani namijin basira da ilimi da kuma hankali, duk da cewa rabin ne. Saboda haka wani lokaci ta fi shi fahimta, to za ta iya faɗan, za ta iya ba da wata mafita ko wani hange na nesa wanda wani namijin bai hango ba. Sannan duk lokacin da mutum ya shiga wani hali na fushi, to tunaninsa yana kullewa, to matarsa za ta iya bashi mafita, ko ɗansa yaro ƙarami ma zai iya bashi mafita, don a lokacin shi kuma tunaninsa ko ita kuma tunaninta bai kulle ba. Shi yasa manzala sa sama sai bi shawarar ta kuma aka samu mafita. Mata a zamanin manzala sa sama suna ɗaukan ilimi ne wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ake tafiya Makka, za a tafi aje a yi aikin haji. Aisha ta yi harama da aikin hajinta. Kafin a zo wani wuri da ake cewa abin nan, kafin a zo wani wuri, kafin a zo Makka a wani wuri, sai Aisha sai al'adanta ya zo bayan ta yi harama. To hankalinta sai tashi, sai ta tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi tana kuka, ita ta ɗauka shikenan ita kan babu ita bayin aikin haji. Sai manzo sallallahu ya ce me yake faruwa? Tana ta kuka, ta ce ai al'adanta ne ya dawo, al'adanta ne ya dawo. Manzo sallallahu sai ya ce a'a, kar ki damu, ita al'adan nan wani abu ne da Allah ta'ala ya wajabtawa ‘'ya'yan bani Adam mata. Wato duk wata mace tana yin al'ada, sai dai ɗaiɗai wanda ta fita daga wato jerin wa'innan. Manzon sama ya kwantar mata da hankali, ya ce duk mata suna yin al'ada, karki daga hankalinki. Sannan kuma aikin hajinki yana nan, if'ali ma yaf'alu al-hajju ghaira alla tadufi bil baiti hatta tadahuri. Ki aikata duk abin da mai aikin haji zai aikata, amma karki kewaye ɗakin Ka'aba har sai kin yi tsarki. Wannan shi ke nuna mace ko ta yi harama da aikin haji ko umra, tana iya yin duk ayyukan aikin haji na, amma ɗawafi ne ba za ta yi ba. Sai ta jira ɗawafin sai lokacin da ta yi tsarki ta yi wanka, sai ta je ta yi ɗawafi. Wannan hadisin na Aisha shine ake ba da fatawa da shi ga mahajjata wanda al'adansu ta zo, kuma Aisha ne ta ba da wannan ilimi, wanda al'adansu ya zo kafin su gama aikin hajjinsu ko umransu. Amma in an riga an gama, daga baya al'ada ta zo kuma, nan ma akwai hadisin Safiya. An gama aikin haji kafin a yi ɗawafin bankwana, shikenan sai Safiya, sai manzo sama sai ya ce a nemo masa Safiya. Sai Aisha ta ce ai Safiyan nan tana al'ada. Manzo sama ya ce aqara halqa a habisatunahi, yanzu za ta hana mu kenan tafiya, saboda ba ta yi ɗawafin bankwana ba, za ta hana mu tafiya. Sai Aisha ta ce a ai ta yi ɗawafin aikin hajjin ta, ɗawafin bankwana ne ba ta yi ba. Manzo sama ya ce idan fantan firto kenan mu tafi kawai. Wannan shi kenan a sai idan ɗawafin bankwana ne ba ta yi ba, al'adan ta zo, wannan za ta iya tafiya. Amma in ɗawafin aikin hajjin ta ne ba ta yi ba, al'adan ta zo, za ta jira sai ta yi tsarki ta yi ɗawafin aikin hajji kafin a tafi. Wannan su Aisha radiyallahu anha ta tarwaito mana wannan. Sannan kafin a yi harama da aikin haji din kuma akwai Asma'u matar Sayyidina Abubakar. Tun lokacin da aka fita Madina aka zo Zulhulaifa, ita kuma kawai sai ta haihu. Dama tana da tsohon ciki, amma saboda dai ƙoƙari irin na sahabbai mata, ta ce ita ma sai an yi wannan aikin haji da ita. Shine aikin haji na farko a musulunci wanda aka wajabta. Shikenan sai ta kama hanya, ana barin garin Madina da aka zo Zulhulaifa inda ake harama, kawai sai ta haihu. Sai ta haifi Muhammad bin Abi Bakar, Muhammad dan Sayyidina Abubakar, ana aka haife shi a Zulhulaifa. To sai ta tambayi manzo sama ya za ta yi. Manzo sama sai ya ce ta yi kunzugu yadda jini ba zai dinga zuba ba, ta yi wanka kuma ta yi harama da aikin hajinta. A haka ta yi wanka ta yi harama da aikin hajinta in aka tafi Maka da ita. Amma ɗawafi ne ba za ta yi ba sai wannan jinin ya ɗauke, kuma a haka ta je ta yi aikin hajinta ya ɗauke kuma ta yi ɗawafi. Ta haifu akan hanya kuma bata koma garin Madina ba, a haka ta tafi ta je aka yi aikin haji da ita. Irin ƙoƙari irin na wato mata na da dama, suna tafiye-tafiyen kafa, suna motsa jikinsu, suna daka, suna surfe da sauransu. In irin matan yanzu ne kila ba za su iya ba saboda ba sa shan wahala, ba su saba da wahala ba. Amma haka aka tafi, ko ba tafiya mota ne ko jirgin sama ba, tafiya ne ta kafa. Aka je aka yaƙin hajin tare da wannan dan wato dan jinjirin. To sabon manzala sallama sun ɗauki ilimi da yawa a wajen manzala sallama, kuma haka nan wato ainihin suke ta ba da shi, suke ta ba da shi. Shi yasa abubuwa hukunce hukunce da aka sani da yawa na mata, To an san su ta hanyar hadisan da sahabbai mata suka ruwaito. Sahabbai mata a haka har hadisan suka yadu, suka ba mu wa'annan hukunce-hukuncen. Su suka san irin abu matsalolinsu, su suke neman iliminsu, kuma a ba su ilimin kuma su zo suna bayarwa. Shi yasa har sahabbai mazan in ba su gane wani abu sai su tura wajen matan sai su gaya musu. To da wannan ilimin da sauran ilimin addinin musulunci gaba ɗaya, abin da ya shafi aqida, abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a, da abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u da sanin munanan ɗabi'u don a nisance su, dukkaninsu akwai buƙatar mata su san su. Wataƙila ma su ya fi cancanta su fara sanin su ma kafin maza. Me yasa? Saboda tarbiyyar da Ubangiji ta'ala ya ɗora musu na yaran su ƙanana. Ubangiji ta'ala ya ce, manzala sama ya ce, almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha fa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace za a tambaye ta dan mace mai kiwo ne a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta dangane da abin da aka bata kiwo. Me aka bata kiwo da shi? Shi ta kula da 'ya'yanta, ta kula da cinsu da shansu da lafiyansu da tarbiyansu da addininsu. Idan mace ba ta da ilimi, ya za ta kula da tarbiyan 'ya'yanta? Sun ce al'ummu madrasatun idza adattaha adatta shaban tayyibal araqi. Uwa makaranta ne, in ka tanade ta to ka tanadi matasa masu asali masu tarbiya. Domin uwa ita take tare da yara, sai sun girma ne suke tare da babansu. To idan ta zama mai aka ce makaranta ce, ba da za a ce ga makaranta kuma babu ilimi. Saboda haka ya zama tana da ilimi domin ta koya 'ya'yanta abin da ya kamata su sani tun suna yara. In sun yi abin da ba daidai ba ta sani ta kobe su, abin da ba mai yake mai kyau ba sa yi ita za ta umarce su su tashi su yi sallah. Idan suna ashar a babu kyau, in wani masifa ta same su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In wani abu ne ya burge su ba ashar za su yi ce ma sha Allah ko Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah, subhanallah. Suka ga wani abu da bai dace ba, subhanallah, wani abu wanda yake abun tsoro, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk wannan uwa ce za ta laƙana ‘ya'yanta irin wannan abubuwan da tarbiya. So za su suna cin abinci a gabanki. Ya ake cin abinci? Da hannun dama ake ci, ana yin bismillah, kuma mutum yana cin gabansa, kamar yadda maza su ce ya gulamu sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. To baba galibi shi yana harkokinsa, ‘ya'yansa suke cin abinci, ba gabansa suke ci ba. Ke ce zaki koya masa kai bismillah in zaka ci, ki bismillah in zaki ci abinci. Da hannun dama in ya kai hagu ko ta kai hannun hagu sai ki ture hannun hagun, da hannun dama zaka ci. In hannunsa na yawo cikin kwanon ya dagula sai da a'a gabanka zaka ci, gabanka. Wannan duk mace ne za ta koya yaro har ya tashi da irin wannan. Sannan kuma idan 'ya'ya mata ne, akwai hukunce-hukuncen al'ada na haila, wanda kafin baban ya sani uwar ita take fara sani. Idan yarinya ta balaga ta fara jini ta fara al'ada, mamanta take gaya ba babanta take zuwa ta gaya ba. Maman ne za ta gaya mata ga da za ta yi. Idan ba ta da wannan ilimin ya za a yi? Ita za ta ce tashi ki sallah, ta tashe ta ta yi sallah, kin yi azahar, kin yi la'asar, kin yi magariba. Kuma ita za ta tambaya ya zan yi ne sallan, na yi kaza a sallah na, ya zan yi? Mamanta za ta tambaya. So da haka akwai buƙatar mata su zama masu ilimi. Kuma akwai abubuwan da mata suke jin kunyan su tambayi maza. Idan akwai mata malamai kai tsaye za su tambaye su, ba za su ji kunyan tambayan su ba. Akwai abubuwan da namiji in ya sa mata a gabansa zai ji kunyan faɗansu, kila sai ya rufe idonsa ko wani abu ma kawai ya faɗe shi sama sama a dudunkule, ba zai iya feffeɗe shi ba. Amma mace za ta iya gaya wa mata ƴan uwanta komai da komai, ba abin da za ta rage. Saboda haka su zama suna da ilimi ya ne yana da mahimmanci. Sannan wasu tambayoyin da mace take buƙatan sai ta zo gaban malami, ba rubuta za ta yi ba, ta yi bayani dalla dalla a ba ta amsa. Wani abun za ta ji kunyansa, ko da za ta iya faɗa, amma in mace ce ‘yar uwarta za ta saki, za ta iya sakewa ta yi bayani yadda ya kamata. To saboda haka mata su nemi ilimi, ilimi yana da muhimmanci kamar yadda maza suke neman ilimi. Sai aka ce to a wannan zamani akwai tambayoyi da yawa, insha Allah zan takaita. Amma da muka ce musamman a wannan zamanin, ai zamanin da ilimi yake da karanci. Yanzu yadda ake bauta ilimi a da, to a yanzu zai zama ba a bauta masa yadda ya kamata. A yadda sahabban suka yi ilimi mata da sauran magabata, har a cikin magabata ake samun waɗanda malamin su mata ne. Kamar yanzu Ibnu Qayyim Duk da ilimin da yake da shi, amma daga cikin malamai sai dai lissafa akwai mace, Fatimatu bintu Jauhar, abin da malaman sa ne. Saboda haka a wannan zamanin da himma ta yi kaɗan, to mata kuma sai su zabura su yi ilimi, su tsaya su yi ilimi. A zamanin da ake shiga ana cusa mutane munanan aƙidu a makarantu da wurare waɗanda suke daban-daban, to ya kamata mata ya zama suna da ilimi, domin duk wata aƙida da aka kawo muku gurɓacecciya, ya zama dama kuna da ingantacciyar aƙida akan wannan abun. Saboda haka da an kawo gurɓacecciyar aƙida ba za ta samu shiga ba. Saboda haka ana yan Shi'a suna shiga cikin ku, suna cusa muku aƙidu na Shi'a. Akwai buƙatan ku san ilimi na sunna domin kada Shi'a ta shige ku. Sannan kuma a wannan zamanin hanyoyin ilimin suna da yawa, ba irin na da ba. Akwai gidajen rediyo, akwai gidajen talabijin, akwai kuma social media. Gidajen talabijin ɗin nan muna da Sunna TV, muna da Africa TV 3, muna da Manara TV, muna da Wisal TV, har wasu TV ma ga suna ana ta kakara su. Idan kika sa wannan tashan ki duba malamai masu ba da ilimi, kina saurara, ‘'ya'yanki na sauraro, insha Allah za ki ɗauki ilimi da yawa. Ko baki zama malama ba, za ki zama mai sauraron ilimi, kuma za ki yaƙi da jahilci. Sannan abin da ya shafi gidajen rediyo, shi ma ana sa karatu. Ki riƙe lokutan da ake sa karatu malamai masu karantar da al'umma, ki dinga sauraro. Kina tankaɗenki kina jin rediyo, kina girki kina jin rediyo, kina wanke wanke, duk ayyukan da kike bai zai hana ki ji ba, in dai aikin hannu ne, bai zai hana ki ki saurari ilimi ba. Sannan akwai wayarki, social media, abubuwan da ake posting masu kyau kina sauraro, ko za ki iya sa memory a wayanki ki dinga sauraro da makamantan irin wannan, sai ga kin fahimci abubuwa da yawa ko da baki je makaranta ba. Ballantana kuma ga makarantun su ma Allah ta'ala ya sauƙaƙe su, ana yin santoci da ɓangaren mata, ana karantar da mata. Ki je ki ɗauki ilimi a wannan wajen, ki samu abun da wato ainihin kika samu. Idan mata suka yi ilimi, ko shakka babu sun sauƙaƙe mana abubuwa da yawa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana ilimi da tsoron Allah. Kamar yadda dama na ce, na san cewa wato mata suna da tambayoyi da yawa, kuma insha Allah za mu ansa muku tambayoyin ku. Dan tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.